Labaran gida Najeriya daga Gani Ya Kori Ji Radio Online. To masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da warhaka, da fatan an sha ruwa lafiya a wannan rana ta Asabar 22 ga watan Maris ɗin shekara ta 2025. Sunana Ibrahim Adamu Dutse, riƙe da akalar shirin na labaran gida Najeriya. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta yi watsi da wani rahoto na baya-bayan nan da kwamitin hulɗa da ƙasashen wajen Amurka ya fitar, wadda ya shafi hujja da amincewar majalisar dokokin ƙasar na zargin ƙaƙaba wasu Kiristoci takunkumi a ƙasar. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkar siyasa Daniel Bwala ya bayyana rahoton a matsayin wadda ba shi da tushe balle makama. Tun dai bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ɗare kan kujerar mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023, al'amuran cin zarafi musamman ta fuskar addini suka yi matuƙar ja baya. A ranar Juma'a ne tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya, wato Super Eagles, ta doke Rwanda da ci 2-0 a birnin Kigali a wasannin neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Dan wasan Najeriya Victor Osimhen shine ya zira duk ƙwallaye biyun gabanin da za a tafi hutun rabin lokaci. Hakan dai na nufin yanzu Najeriya na matsayi na huɗu a cikin ƙasashe shida da ke rukuni na ca bayan wasanni biyar biyar. A wasan Najeriya na gaba kuwa, za ta fafata ne da ƙasar Zimbabwe a filin wasa na Godswill Akpabio da ke jihar Oyo a kudancin Najeriya a ranar Talata mai zuwa. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana cewa dakatar da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara da aka yi a kwanan nan zubar da kimar ƙasar ne a idon duniya. Tsohon shugaban ya ce hakan ba daidai ba ne dakatar da gwamnan da mataimakiyarsa Mr. Ngozi Odu da kuma 'yan majalisar dokokin jihar wadda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a makon jiya. Tsohon shugaban ya kuma kara da cewa da daidai akwai buƙatar ɗaukar matakan da za su magance rikice-rikicen siyasa da ya dabaibaye jihar ta Rivers na tsawon lokaci. A cewar sa, dakatar da waɗanda al'umma suka zaɓa a matsayin shugaba ba daidai ba ne. Wani babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, Sheikh Nuru Khalil, ya ja hankalin iyaye da su guji watsar da 'ya'yansu tare da yin kira ga hukumomi da su ɗauki matakin daƙile wannan mummunar ɗabi'a ta wafantar da yara. Malamin da aka fi sani da Digital Imam ya bayyana hakan ne a wajen tafsirin Alkur'ani mai tsarki da yake gabatarwa a watan azumi a ranar 20 ga watan Ramadan na wannan shekara. Babban malamin ya kuma kara da cewa ya kamata gwamnati ta kafa doka mai ƙarfi wadda za ta hukunta duk mutumin da ya haifi yara ya kuma watsar da su. Da dai ya koka da cewar matsalar Najeriya ba wai samun dokar ba, aiwatar da ita shine wahala. Kotun hukunta laifuka na musamman daga jihar Legas ta ki dakatar da sauraron zarge-zarge da almundahana da ake yi wa tsohon gwamnan babban bankin Najeriya CBN, wato Mr. Emefiele. A hukuncin da ta zartar a ranar Larabar da ta gabata, mai shari'a Rahama Oshodi ta yi watsi da kuma buƙatar tsame kanta daga sauraron karar, inda ta ce babu wata hujja da ka iya nunawa hakan na nunawa karara son zuciya ne kawai. Da take kafa hujja da jerin hukumomin shari'a, kotun ta ce karkatar da nuna son zuciya a shari'a ba zai wadatar ba wajen tabbatar da rashin cancantar alkali ko mai neman ya tsame hannunsa daga shari'a, da ta kara da cewa wajibi ne ta tsame kanta ko kuma wani tunani na shari'a. A zaman kotun da ya gabata na ƙarshe a ranar Litinin, Emefiele ta hannun lauyansa Olalekan Ojo ya nemi mai shari'a da ta janye daga cikin shari'ar. Labaran gida Najeriya kuke sauraro daga tashar Gani Ya Kori Ji Radio Online. Za kuma ku iya karanta wasu labaran duniyar da muka wallafa a shafinmu mai lakabin www.ganiyakoriji.com ko kuma a YouTube channel, Facebook da Instagram Gani Ya Kori Ji. To yanzu kuma kashi na biyu na labaran gida Najeriya zai ci gaba. Ministan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike ya sanar da soke takardun mallakar filaye 4,794 saboda rashin biyan kuɗin haraji sama da shekaru 40. A cikin wani jawabi da aka gabatar.
Na baya-bayan nan na cewa masu mallakar kadarori a muhimman gundumomi da suka hada da Central Area, Garki 1 da 2, Wuse 1 da 2, Asokoro, Maitama, Guzape ba su biya kuɗin harajinsu na tsawon shekaru 43 ba, tare da wasu masu mallakar kadarori 8,375 da suka saba biya wa abubuwan da suka mallaka. A yayin taron manema labarai, babban mataimaki na musamman kan harkokin hulɗa da jama'a da kafofin yada labaru, Lere Olayinka, da daraktan filaye na Abuja, Chijioke Nwokoze, sun yi ƙarin bayani. Hukumar ta babban birnin tarayya Abuja ta sha gargaɗin waɗanda suka gaza ta hanyar wallafawa a jaridu da watsa shirye-shirye tun daga 2023, inda ta buƙace su da su biya basussukan da ake bin su, a cewar Olayinka. Ya kuma nanata cewa biyan harajin yana tafiya ne bisa dokoki da ake da su, kuma ana buƙatar su a ƙarƙashin sharuɗa domin samun 'yancin zama. Ina so na sanar da ku cewa ana biyan kuɗi a ranar 1 ga watan Janairun kowace shekara ba tare da buƙatar tunatarwa ba. To a ƙarshe, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta yi watsi da dakatar da wasu mata masu zaman kansu da suka shigar a gabanta na ba su damar ci gaba da gudanar da harƙallarsu ba tare da wata barazana ko tsangwama ba daga hukumomin tsaron gwamnatin tarayya. Mai shari'a James Omotosho ne ya yanke hukuncin a ranar Laraba, inda ya bayyana cewa matan da suke zaman kansu ba su da wani haƙƙi na doka a duk wata doka da aka sani ko kuma kundin tsarin mulkin Najeriya. Mai shari'a Omotosho ya bayyana cewa za a iya kama mata masu zaman kansu a duk inda suke, a gurfanar da su a gaban kuliya, sannan za su iya fuskantar ɗauri na shekaru 2 a gidan gyaran hali ƙarƙashin dokar laifuka da aka fi sani da Penal Code. Matan dai masu zaman kansu sun nemi kotu da ta hana ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike da hukumar kare muhalli ta Abuja daga barazana da musgunawa da kamawa da kuma gurfanar da su a gaban shari'a da ke Abuja. Sun kuma buƙaci kotun da ta aiwatar da muhimman haƙoƙinsu na ɗan adam wadda ya ba su damar gudanar da wannan harƙalla kamar yadda suke sa ran suna da shi a tsarin dokokin Najeriya. To ƙarshen labaran gida Najeriya kenan. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gani ya kori ji Radio Online, sai kuma editan da ya tace labaran duniyar Muhammad Sardauna, ni da gabatar Ibrahim Adamu Dutse ke cewa mu ci gaba da gudanar da ibadar Allah lafiya, da fatan kuma an sha ruwa lafiya.